Domin alaƙar bawa da Allah na biyu, bayan kai bawansa ne, ka gamsu kai bawansa ne, kuma za ka kaɗaita shi da bauta, to shine kuma ka zama kai mai tsoron Allah ne. Ka zama kai mai tsoron Allah ne. Kana kiyaye Ubangijinka, ihfazillah yahfazka. Ya bunayya, ya ce mishi, ya ɗana, innaha in takum mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah. Ka sani duk abin da zaka aikata na alkhairi ko na sharri, idan wannan aikin daidai da ƙwayar komayya ne, ƙwayar zarra, fatakun fi sakratin, kuma wannan aikin alkhairi ko sharrin ka aikata shi a cikin kurman dutse, aw fi samawat, ko ka haura sammai ka yi inda ba wadda zai ganka, aw fil ardi, ko ka huda ƙasa ka shiga ka yi, ya ci bi Allah, Allah zai zo ma da aikin ka ranar alkiyama. Allah zai zo ma da aikin ka ranar alkiyama. Ka sani Allah baya duba kalanmu in zai yi mu'amala da mu, baya duba wannan fari ne ko wannan baki ne, baya duba wannan dogo ne ko wannan gajere ne, baya duba wannan balarabe ne ko ba ajami ne, baya duba wannan dan wani ƙasa ne, wannan dan wani ƙasa ne. Abin da yake dubawa shine tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Kai ne kake bambance alakarka da mutane ta hanyar rigunansu ko motocinsu. Kai ne kake bambance alakarka da mutane ta hanyar 'yan garinku da waɗanda ba 'yan garinku ba. Amma Ubangiji alakarsa da mu tsoron Allahnmu yake dubawa. Ya ce mishi, ɗana, ka sani, innaha in taku misqala habbatin min kardalin, duk abin da zaka aikata mai kyau ko mai muni, in daidai da ƙwayar komayya ka aikata, fatakun fi sakratin, kuma wannan aikin saboda kar mutane su gani, ka je ka samu cikin wani dutse ka aikata, aw fi samawati, ko kuma cikin sammai, aw fil ardi, ko ka shiga cikin ƙasai, ya ati bi Allah, Allah zai zo maka da aikinka. Inna Allah latifun kabir, Allah zai zo maka da aikinka. A wata aya Allah ya ce, wa ma takunu fi sha'ani. Allah ya ce ba za ka samu kanka a cikin wani sha'ani ba, a ce wani biki ya taso, za a yi aure, za a yi wani gagarumin al'amari. Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin. Allah ya ce kuma ba za ka karanta wani abu cikin Alqur'ani ba. Ka samu lokaci cikin dare ka tashi ka ɗauki Alqur'ani kana karantawa, ko tsakanin magariba da isha ka samu lokaci kana karanta Alqur'ani, ko kana tafiya a motar ka kana karanta Alqur'ani. Wala ta'maluna min amalin, kuma ba za ku fara wani aiki da za ku aikata ba. Aikin gona ne, wala ta'maluna min amalin, aikin office ne, wala ta'maluna min amalin, aikin wani kamfani ne, wala ta'maluna min amalin, aikin kiwo ne, wala ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan istufiduna fihi. Allah ya ce face muna tattare da ku, muna bin diddigin duk abin da kuke yi, istufiduna fihi, lokacin da kuka kusa cikin aiki, duk abin da kake yi. Allah ya ce muna halarci, illa kunna alaikum shuhudan. Allah ya ce muna halarci duk abin da kuke yin lokacin da kake karanta Alqur'anin. In aya 10 ka karanta, Allah ya ce na sani. Lokacin da kake shirya abin da kake shiryawa, Allah ya ce na sani. To ka zam mai tsoron Allah a duk halin da ka samu kanka, a duk halin da ka samu kanka. Ɗazu ai muke tattaunawa, wani shi yana zaune abinsa a Abuja, idan weekend ya yi zai sayi tiket ma wata ta taso daga jihar su ta zo ta same shi. Idan an gama weekend ta koma gida. Allahu akbar. Ba abin da za ka yi dauɗa ma rayuwarka irin waɗannan munanan ayyuka. Shi ɗan adam idan mai hankali ne, idan mai hankali ne, duk abin da zai yi. Man Bashir, kaga wannan rayuwa da muke ciki? To, jin daɗin da kake yi a Abuja, duk jin daɗin da kake yi a Abuja, idan canjin gwamnati bai tafi da jin daɗinka ba, ritaya zai tafi da jin daɗinka.
Idan ritaya bai tafi da jin daɗinka ba, rashin lafiya zai tafi da jin daɗinka. Idan rashin lafiya bai tafi da jin daɗinka ba, kabari zai raba ka da jin daɗin Abuja. Ka bi a hankali kawai. Wannan rayuwa da kake gani kake yi yadda kake so, kake fantamawa, ka sayi gida ko ka gina gida irin wadda kake so, ka sayi mota irin motar da kake so, ka ci irin abin da kake so, ka yi rayuwa yadda kake so, ‘ya'yanka su yi makaranta yadda kake so, to duk daren daɗewa, idan yanayin canjin rayuwa bai raba ka da wannan jin daɗin ba, ritaya zai raba ka da wannan jin daɗin. Idan ritaya bai raba ka da jin daɗin nan ba, jinya zai raba ka da jin daɗin. Akwai wadda ya gamu da jinyan, yana gidansa shekaransa 3, duk abin da ake mishi, mutum ne da Allah ya sa mai sha'awa na kiwo. A gidan akwai sashin dabbobinsa da yake kiwatawa, yake gaya ma waɗansu daga cikin 'yan uwa rabonsa da ya leka inda dabbobin suke shekaransa 3, ba a Abuja ba, a cikin gidansa. Idan ma jinya bata raba ka da wannan jin daɗin ba, kabari zai raba ka da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akthiru dhikra hadhimil ladhat, ku yawaita tuna mai katse kowane irin jin daɗi. Wani dawowa zai yi daga ofis, a inda yake tsaye a bakin motan zai yanki jiki ya faɗi, daga inda ya faɗin komai ya ƙare. To wadda kaga zai dinga ɗiban 'ya'yan mutane daga hotel zuwa hotel, wallahi rayuwa ne bai fahimta ba. Ba zai tafi a banza ba, ba zai tafi a banza ba, ba zai tafi a banza ba. Duk abin da za ka aikata, Allah yana ƙididdige wannan ayyukan, sannan kuma za a ma sakamako a kai. Ya ce mishi ka sani duk abin da za ka aikata mai kyau ko mai muni, daidai da ƙwayar zarra, Allah zai zo maka da kayan karanin alkiyama. Ya bunayya, ya ce mishi ya ɗana, aqimis salata, ka tsaye da sallah, ka tsaye da sallah, ba ka yi sallah ba. Da yawan mutanen musallan kawai suke. Tsaye da sallah ya shafi kiyaye hatta lokacin sallah. Saboda muhimmancin sallan ya kamata a ce tana cikin shedul ɗinka, kana tune da ita. Yana daga cikin tsaye da sallah iya alwala, ka yi shi yadda shari'a ta ce a yi.